Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, mai suna
Furanni masu kamshi.
Furanni masu ƙamshi. Ko da yaushe in aka ce furanni masu ƙamshi, za ka so ka ji wannan irin ƙamshin. Akwai shi a cikin aljanna, akwai shi a gidan duniya. To wanne ka fi so? Ka fi so ka samu na ina ne? Na aljanna. To ta yaya za ka iya samun wannan na aljannan? Shine menene? Ka ringa taimakon iyayenka. Ta yaya za mu taimaka wa iyaye? Idan azumi ya zo, idan ka ga umma ko abba, idan abba ya shigo da kaya, za ka yi sauri ka je ka karɓa.
Yaya Yasir,
Idan umma tana yin aiki, za ka je ka yi menene? Za ka je ka taya ta aiki. Za ki je ki taya ta aiki. Kada ki gani ke kina azumi, ita tana azumi.
Yaya Yasir, Yaya Yasir, in mutum yana taimakon iyayen shi, shi ma za a ba shi turare mai kamshi.
Na auta. Ƙwarai da gaske za a sanya shi a cikin aljanna mai ƙamshi wadda za a ganta a ciki ga furanni nan sun fito a ciki suna ta fitar da ƙamshi mai daɗi. Amma me ya jawo wannan?
Yaya Yasir, ni ma wata rana ko a gida ina zuwa in yi ma in za a yi wanke-wanke, sai ni ma in zo a yi tare da ni, in wanke kwanonin da ake cin abinci.
Eh, eh. Kana zuwa kai ma ka yi ɗauraya, ka ɗauraye ko kuma ka wanke, duk ba wanda ba ka yi ko?
A ɗaurayewa nake yi, in yayanmu suka yi wanke-wanke, ni kuma sai in zo riƙa ɗaurayewa.
Yawwa! Eh. Yawwa, shine masu kallon mu, idan kun ga umma tana yin aiki na wanke-wanke, umma ka in taya ki, kaka manta ita ma fa tana azumin, kai ma kana azumin, sai ka je ka taya su. Eh.
Kuma shi ma yayanmu sai ya zo muna yin aiki tare da shi.
Masha Allah, ai na san ka da ƙwazo. Musamman ma ka tuna lokacin nan da ka zo kana yin wanke-wanke ka faffasa gaba ɗaya filetan gidan?
Ai ni ina, ai ba fasa su ne ba, su ne suka fashe.
Au, ca kai wai zullumiya suka yi a hannu, wai kana ta goga su sai ka wanke su sun zamo ƙalƙal.
To an wanke su kuma sai suka faɗi sai suka fashe, amma ai dai muna yin babu fasawa kullum.
To ka yawwa, to kaga idan za ka yi aiki me ya kamata ka ringa yi? Ka ringa yi a hankali a hankali, ba ga yadda yayarka take yi ba ne ba. A hankali take wanke su sai ga sun fita sun yi ƙalƙal ba tare da sun mene?
Ba,
Sun fashe ba. Idan kuma ka ce za ka ringa gurza ka sa musu ƙarfi, ai mun san kana da ƙarfi, ba wanda ya kai ka ƙarfi ai ko? Ni ma ka fi ni ƙarfi ko auta?
ni ma ina da ƙarfi.
Na sani ai ka fi ni ƙarfi.
Ai ko kai babba ne yaya Yasir.
Eh, to ai kuma duk da haka ka fi ni ƙarfi, kaga sai kana yi a hankali ko?
Ai
Idan ana wanke kwanuka ba a yi musu menene? Ba a sa ƙarfi a ringa tuttura a ringa tuttura, a'a hankali za ka ringa sawa kamar yadda yayarka take yi sai ka iya. Idan ka ga yanzu wuta ba ta ci, ya ake iza wuta?
sai in je in tura su.
Ka tuttura icen ciki ko?
Sai in tura icen ciki, sai in samu mafeci in ta mutu sai in fifita.
To ka idan kuma hayaƙi yayi yawa ka zo ka azumin ya wahalar da kai fa.
Ai da daddare ake yin abinci da yamma da yamma lokacin an kusa shan ruwa.
Idan yanzu umma tana ɗan yin aiki, za ka je ta ce, auta, auta kana ina gani nan a ɗaki bacci nake, zo ka ɗan zuba mini gishiri. Za ka je, ya ake zuba gishiri?
Ai ban iya ba, su iya ba yara suna sa gishiri a abinci.
Au, kaga idan ka ce za ka zuba gishiri, eh,
Ni kawai, ni abin da nake yi sai in taya yayata sai mu yi wanke-wanke, in ta wanke sai in ɗauraye, sai a kwashe su sai a je a kau da su a gurin.
yawwa. Sannan idan kuma an aike ka za ka ringa zuwa ko ba za ka ringa zuwa ba?
In aka zuba sai a aike ni sai in kai wa yayye na abincin su ɗaki.
Sannan idan an siyo kayan miya, wane ne yake kai markaɗe?
Sai a tura mana sai mu kai inji a markaɗa sai mu dawo da shi gida.
Yawwa, idan an markaɗa sai ka dawo da shi gida, kar ka tsaya wasa, kana tsaya wasa a hanya?
Ai an ce kar mu dinga tsayawa wasa, kuma a makaranta an ce in an aiki mutum ya riƙa zuwa da sauri ya dawo banda wasa a hanya.
Yawwa, eh. To yara na gida kun ji dai auta, ɗan ƙarami da shi sai wayo?
Kuma an ce lokacin azumi in mutum yana taimakon iyayen shi za a ba shi lada da yawa, kuma baban shi zai siyo mai kayan sallah masu kyau.
Eh, eh, za a ba shi ma aljanna. Ƙwarai da gaske, sabida me? Sabida kana faranta musu. Ka san duk wanda yake faranta wa iyayensa, su ma iyayensa za su ringa kula da shi, su ringa ji da shi, suna siya mai duk abin da yake so. Amma idan aka ce auta, no, zo ka je ka siyo kayan miya, ni wallahi na gaji. Ah, auta baka ka gaji, wallahi azumi nake. A'a, to ka gani idan sallah ta zo, idan ana sayo kowa shadda, kai me za a siya maka? Ko yadi ba za a siya maka ba.
To ai dai mutum yana jin yunwa wani zubin ba zai iya aiki ba, amma dai in zai wanda zai in muna yin aikin wanke-wanke kaga shi ba matsala, Amma mutum ya gaji da yawa, ina jin bacci ya gaji.
Ai eh, eh, Sai idan mutum ya ɗan gaji sai ya je ya ɗan kwanta ya huta. Ai ba ma sai ka ce ka gaji ba. Ita kanta umma tana ganin ka za ta ce, "Oh, auta yau an yi aiki an gaji. Je ka ɗan kwanta ka huta." A'a, banni in ci gaba, ni ina da ƙarfi zan je. A'a, sai ka ce to ai ta fi ka sanin yadda kake. Sai ka je ka ɗan huta saboda ta san an jima za ka ɗan yi menene? Za ka taya ta aiki.
Za ka taya ta aiki.
To kaga idan ka tashi sai ka zo ka je, idan ta zauna irin ana yanka kayan miya za a je a kai markaɗe, kai ma sai ka ciccire mata.
Kuma abban mu ma in zai je kasuwa za a yo cefane, ana zuwa da ni sai in riƙo kayan mu dawo.
Eh. Yawwa, sannan kada ka ringa ɗaukan abin da ya fi ƙarfinka. Ka san,
Eh ai ɗan kaɗan ake bani wanda zan iya riƙewa sai in riƙe.
Yawwa, idan ka riƙe sai ka taho da shi a hankali kai ya zube.
Eh haka nake tahowa ina a hankali a hankali sai mu taho har gida.
Ba in gwada auta. Akwai wani lokaci, ka san me ya faru auta?
Sai ka faɗi ya Yasir.
Wani abokinka ne, ba zan gaya maka sunansa ba. Wai an tura shi ya je ya siyo sukari. Ka san sukari ai?
Na sani, na sani.
Yawwa, da ya je ya siyo sukari kawai sai a garin wasa sai ya fashe, ledar ta fashe.
Bala ne, Bala ne, Bala ne, Bala ne.
Ya au, ashe ma ka la
Bala ne, na gane. Bala ne ranar ya farar da sukarin da za a sa a kokon inda an sha ruwa.
ka ce ka ji labari.
Bala ne ya farar da sukarin.
Wai ka san me ya yi?
Me ya yi Yasir?
Wai da ya siyo sukarin da ya fashe, me ya kamata? Kawai sai ya riƙo shi aka yi ringa zubewa tun daga inda ya siyo shi har zuwa gida. Yana ta zubewa.
Bala da ya taho da leda sai ya zubar da shi a hanya bai sani ba.
In kai ne ya za ka yi? Gaba ɗaya ya zube, wai sai ya zo yake cewa umma wai gashi, ta ce ina sukarin, wai ya zube.
Ai ni a kai nake ɗorawa sai in taho.
Aka za ka ɗora?
In aka kulle mun sai ya ɗora min a ka, kaga ba zan yi wasa a hanya ba sai in tafi gida.
Yawwa. Idan kuma ya fashe ya za ka yi?
To ai ba zai fashe ba, yana a kaina.
A idan yanzu ya ɗan samu ya ɓule sai ka bar shi ya ringa zuba kai ma?
Sai in samu wata leda a saka min a wani shagon.
Yawwa, ka ji auta da dabara. Idan an aike ka kasuwar sukari ko kuma kasuwar wani omo ko wani abu sai ya fashe, me ya kamata ka yi? Sai ka riƙo shi, ka riƙe wajen ka ƙara ɗaurewa, ko ka samu wata ledar sai ka kulle, ko kuma ka dafe wajen a ƙasa sai ka taho a hankali har ka je ina? Har ka je gida. Wannan ma shine taimakon iyaye. Ka san mahaifi shi yake zuwa kasuwa ko wajen aiki ya je ya siyo kayan nan. Idan ya siyo ya zo ya ba da kuɗi a yi cefane, a je a siyo omo, a je a siyo sukari, a je a siyo abubuwa. Kai kuma an tura ka, daga tura ka kuma ka ya je ya fashe sai ka bar shi ya ringa zubewa. A'a, ba za a ji daɗi ba.
Dama sai mutum ya tsaya sai ya sami leda ya zuba sai ya taho gida.
Ka yi irin ta auta. Yawwa, ko ka koma kanti ka ce a baka menene? A baka menene? Leda. Sai ka zuba menene?
Sai ka zuba shi a ciki.
Sai ka bai. Yawwa, sai kuma ka riƙe shi da kyau har ka kawo shi gida. Wannan ma yana taimakon iyaye. Ta ina za mu iya taimakon iyaye ne wai a gida ne auta?
Ya Yasir, ai kaga kamar yadda muka faɗi, in mutum ya riƙa taya iyayen shi aiki, yana yin wanke-wanke ko in an yi musu wanki, in an wanke kayansu su zo su linke sai a saka su cikin akwatu haka, sai kuma ya riƙa share ɗakin mamashi.
Eh. Ya ninke. Yawwa. Yawwa.
In an ce ya share tsakar gida, in zai iya shi ma sai ya share.
Eh.
Sai kuma ya rinƙa in ya ga an sanya wuta abinci in ta yi ji sai ya je ya yi abun wuta.
Yawwa, sannan kuma idan an share gida kada ya ringa ɓatawa, saboda idan ya ɓata wannan ba taimakon iyaye ba ne ba.
Ai an ce in mutum ya san ya kwashe datti sai ya je ya zuba a kwandon shara.
Yawwa, sannan kuma idan an yi maka wanka, an sa maka kaya masu kyau, kada ka ringa zama a ko'ina, kada ka ringa wasan ƙasa, kada ka ringa birgima a ƙasa, kada ka ringa yin komai sai sabida me?
In mutum ya birgima a ƙasa ai zai ji wahala azumi.
Eh, ai ko da bayan sallah ma me ya kamata mutum ya yi?
Ai mutum bayan sallah ne sai ya wasa da yawa.
Yawwa, amma kuma kada ya me? Kada ya ɓata kayansa. Ka san idan za a wanke kaya sai an siyo omo, sai an siyo sabulu.
To in mutum yana yin wasa
Haka ne?
haka ne ya Yasir, za a siyo sabulu sai a yi wanke kaya.
To, kai kake yin wanki da kanka ko kuma wanke maka ake?
Ai in na wanke ba su wankuwa, wanke min ake yi.
Sabida me ba su wankuwa? Sabida kana ɓata su.
Ai ni ma na fara koyon wanki, na fara koyo.
Eh, a'a, sai dai wanke wanke kake yi ko auta?
Ai wankin kayana ma in na jiƙa su sai in shanya.
Ayya, wannan kuma jiƙa-jiƙa ne ai auta. Idan za ka wanke ba ga yadda umma take wanke ma kayanka ba, za ta wanke da sanyi.
To ni ban iya ba, ban iya ba, bani da.
Ba ka tausayin ta, kaga inda da sanyi za ta fito ta wanke kayan nan. Kai kuma maybe ma kana ɗaki kana bacci ko kuma ka je makaranta kana dawowa kawai ka cire kaya. Kana cirewa, sauri nake a bani kaya zan tafi wasa. Idan Wannan ba taimakon iyaye ba ne ba. Sauri nake a bani kaya zan tafi wasa. Idan wannan ba taimakon iyaye ba ne ba.
To Yaya Yasir, ai dole mutum ya canza kayan makaranta.
Eh, amma in ka canja kada ka sa su su yi irin dauɗan nan mai yawa ta yanda za a gani. Kai kanka yanzu aka ce wanke su za ka yi ta duk za ka kasa wankewa. Amma ita me take yi? Za ta wanke su su ƙara dawowa kamar sababbi. Sai ka ce wai dama wa'innan kayan ne ina inda na ɓata su da dauɗa. Za ka duk babu su. To ka gani idan kana so ka taimake ta.
To Yaya Yasir, dama wani zubin in mun je yin wasa ba mu zama a ƙasa, sai mu zauna a kan siminti sai mu yi wasanmu.
Eh, now. Eh. Kada ku zauna simintin nan ai sai an share shi ko?
Ai dama gurin yana da kyau, kaga ba ma bari sai jikinmu ya ɓaci.
Yawwa. Sannan kada ka ringa zuwa kan yashi ka ringa yin wasa ka fito diƙin-diƙin ka ɓata jikinka, wannan ma ba taimakon iyaye ba ne ko?
Ai dama, ai shi yashi baya ɓata ma mutum kaya.
Yawwa, to kaga so yanzu daga cikin abubuwan da za mu ringa yi. Kana ji na auta?
Yaya Yasir, ina jin ka.
Idan an tashi sahur, ka san ana ɓata kwanuka da yawa.
Ana fata ana cin abinci sai a kwashe kwanonin da aka ci abinci.
Sannan kuma za a sayo kowa kayan abinci ko? Za a saya masa kwanon abincinsa ko?
Ai mu tare da ƙannena muke cin abinci. Muna cin abinci tare.
Yawwa, idan an haɗu gaba ɗaya an haɗu ana cin abinci, ba ka yin lauma dai ko?
Ai in mutum bai ci da yawa ba sai ya cinye abun shi.
Oh, to ai ka san kowa na gaba ice ko dai iya na gaban kake ci.
Eh, ai a makaranta an ce mutum zai ci abinci ya riƙa cin na gaban shi.
Yawwa, idan ka ci na gabanka shikenan za ka samu jin daɗi. Idan kuma ka ci na gaban wani shikenan ka ci na gaban wani. Kaga shikenan ka ciyo na gaban shi.
Ai ni na gabana nake ci, ba na cin gaban wani in zan ci abinci.
Yau.
Kuma mutum zai ci abinci, mutum zai yi sahur ko in zai sha ruwa, an zai yi bismillah. In yi bismillah sai su ci abinci.
Yawwa.
In aka gama cin abinci sai su tattara kwanonin su kai su wajen da za a yi wanke-wanke.
Yauwa auta, ka tuno min da wani abu. Ka san menene?
Sai ka fita Yaya Yasir.
Idan ka zo shan ruwa me kake fara yi?
In na zo shan ruwa za a samu abinci da yawa in ci tun da dama ina jin yunwa.
Gaba ɗaya ka manta komai sai ka je ka kama cin abinci ko?
Yaya Yasir, to mutum bai ci abinci ba me zai ci?
Ayya. Ai auta akwai wani abu da ake yi. Ba kana so Allah ya baka aljanna ba?
Yaya Yasir, to me mutum zai ci? In mutum yana jin yunwa me zai ci?
Ba kana so?
To zai je kawai ya sha ruwa ne?
Jira, jira, jira. Ka san wani abu?
Yaya Yasir, ya mutum zai yi to?
Kana so Allah ya saka aljanna sannan ka samu kayan wasa ko?
Ina son in samu kayan wasa da yawa.
To ka san ya za ka yi? Duk lokacin da ka zo za ka yi azumi. Idan ka zo za ka sha ruwa bayan ka gama wannan, kana zuwa za ka sha ruwa to ka yi menene? Ka yi addu'a, domin addu'a a lokacin nan ba ta dawowa.
Dama an gaya mana mu riƙa yin addu'a in za mu sha ruwa. Kamar kuma an faɗi mana dama har kwanaki ma ka tuna min cewa in za a yi sahur shi ma za a riƙa yin addu'a.
Eh, eh. Yauwa, da lokacin sahur da lokacin buɗar baki idan ka zo za ka yi menene? Za ka yi addu'a sai Allah ya taimake ka ya biya maka dukkan buƙatunka.
Ya biya maka buƙatunka, mutum ya samu kayan wasa.
To wa za ka fara sawa a ciki? Wa za ka fara sawa a ciki? A cikin addu'a?
In zan yi addu'a, zan yi ma mama, zan yi ma baba, zan yi ma kai ma Yaya Yasir, zan yi maka addu'a.
Yauwa, yauwa. Masha Allah. Ka ce ni ma za ka sa ni a cikin addu'a?
Ai kai ma kana yi min addu'a ko Yaya Yasir?
A ne maka addu'a Allah ya sa ka girma.
In na girma ni ma in yi babba.
Ka yi babba, ka zo ka fi ni girma, ka hau mota, ka sai kayan. In ka girma za ka sai kayan wasa ko?
In sai kayan wasa da yawa in lokacin na samu kuɗi.
Akwai kayan wasa na manya, akwai kayan wasa na duk gaba ɗaya za ka tattara su ko?
In sai kayan wasa kuma in dinga yi da abokaina.
Yawwa, ba ruwanka da komai, kawai sai dai ka yi ta wasa in ka girma.
In yi wasa da yawa da yawa.
Auta, auta, auta namu. Masu sauraron mu da kallon mu, kun ji da yadda auta yake. Ku kasance masu taimakon iyaye, masu taya su aiki, masu jin maganar su, masu taimakon su wajen ƙin sa kayansu su yi dauɗa. A duk lokacin da kuka je makaranta, kada ku ringa birgima a ƙasa. A duk lokacin da za ku yi wasa a waje, kada ku ringa yin birgima irin a ƙasan nan, ku ringa wasa ku ɓata jikinku.
Kuma dama an ce ai ba so mutum ya riƙa birgima yana wasan ƙasa.
Na'am. Iyi.
Saboda in mutum ya birgima ya wasan ƙasa zai zama ƙazami. Kuma an ce ƙazami.
Ƙazami kuma za a wahalar da iyaye ka kuma muna so mu taimaki iyayenmu, Allah ya ba mu lada auta. Idan kuma yanzu baka taimakon iyayenka za ka yi?
Kuma rannan a makaranta da aka karanta mana wani hadisi aka ce yin tsafta yana daga cikin imani.
Eh. Na'am.
Kaga in mutum ya zama ƙazami, kaga ya zama bai imanin shi ɗan kaɗan ne.
Iyi, duk wanda ba shi da tsafta. Yawwa, idan har kana yin tsafta imaninka mai yawa ne. Idan kuma baka yin tsafta imaninka menene? Ɗan kaɗan ne.
Ɗan kaɗan ne. Kuma kaga mutum yana azumi dole imanin shi yayi da yawa.
Eh. Yawwa, idan kana azumi imaninka zai ƙara ƙaruwa, za ka ƙara girma da imani. Ranar lahira ka zo a cikin waɗanda Allah ya zaɓa.
Kuma sannan gashi yana taimakon iyayen shi.
Eh?
Gashi dama kuma mutum yana taimakon iyayen shi. Kaga su ma suna yi mishi addu'a.
Yawwa. Sosai kuwa, ka san addu'ar iyaye kuma ƙarshe ce, inda suka ce Allah ya maka albarka, Allah zai maka albarka.
Rannan da na taya mama aiki ko da aka gama sai ta ce "Auta, Allah ya maka albarka."
Eh. Na'am. Eh.
Sai na ji daɗi.
Amin.
Kuma daga nan sai na in za mu yi aiki da gudu nake zuwa sai mu riƙa yin aiki.
Masha Allah. Sabida kana so ta ce maka Allah ya maka.
Allah sai mana addu'a.
Masha Allah. To ni ma sai in ce maka Allah ya maka albarka auta.
Kai gobe ya Yasir kuma Allah ya muku albarka.
Amin auta. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi da iyalan gidansa.
Alahi. Kuma in muka yi azumi da yawa sai mu yi azumi sai mu yi addu'a daga nan shi kenan.
Masha Allah. Wai da azumi idan ka zauna me kake yi? Shiru kake yi baka cewa komai?
Ya Yasir dole mutum zai dinga yin wasa amma dai ɗan kaɗan.
A in kai idan ka zauna da azumi za ka ringa yawaita salatin annabi. Ka yawaita istighfari.
Eh, kuma a makaranta an gaya mana da azumi ana so mutum ya dinga yawaita salati.
Eh.
In mutum ya yi salati zai samu lada mai yawa.
Ya. So sai ‘yan auta sai ya kamata ka koya wa masu kallon ya ake yin salatin annabi ma?
Ai a makaranta da muka je sai aka ce mutum zai yi salati sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Eh. Eh. Allahumma salli ala. Mhm. Ah, masha Allah. Faraja.
Haka sai mutum ya yi da yawa aka ce sai mutum ya yi salati 1000 a rana zai samu lada da yawa da yawa da yawa da yawa.
Ashe ka iya? Eh. Eh. In ka ɗauka kana Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj, Allah zai ka baka lada da yawa. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi da iyalan gidansa.
Ilahi.
Allah ka sama aljanna.
Kuma kaga in mutum yana yin addu'a da yawa, yana yin salati da yawa, ga yana yin da watan azumi ya samu lada da yawa, ya taimaki iyayen shi, iyayen shi su yi mai addu'a, su sa mishi albarka, sannan sai a sai mai kayan wasa da yawa.
Eh. Mm. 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 Eh. Na'am. Eh.
Kuma in sallah ta zo a sai ma mutum kayan sallah masu kyau da tabarau da agogo.
Eh. Yawwa. Eh.
Amma in mutum bai taimakon iyayen shi baya jin maganar su, in aka ce ya yi ba zai ba, in aka ce ya bari ba zai bari ba.
Sosai.
Iyayen shi ba sa jin daɗin shi, kaga ba za a sai mai kayan wasa ba, ba za a sai mai kayan sallah ba.
Mm.
Kuma sannan abokan shi
Amma kuma idan kana taya su aiki, a za su ringa taimakon ka su yi maka duk abin da kake so ko?
sai su sai mai kayan shi, sannan bai yi kuma abokan shi ranar sallah za a yi masa kaya da yawa, shi kuma zai zo bai da kayan sallah.
Mm. Masha Allah, masha Allah. To alhamdulillah. Masu sauraron mu da masu kallon mu, masu kallo da sauraron mu, muna cikin yi kuma ga lokaci ya zo mana ƙarshe. Amma kafin mu yi sallama da ku, akwai wata 'yar gudunmawa da za mu iya ba ku, shine cewa ku sani a lokacin azumi ayyuka suna yawa a cikin gida, kuma iyaye suna shan wahala, ba su da wanda zai taya su sai ku yara. Yara yara, Kada ku ringa barin iyayenku su zauna su kaɗai suna ta girki, wanke-wanke, yin shayi ko yin kunu ko yin koko ko yin kosai gaba ɗaya. Idan ka ɗan girma ka iya girki, ko in kin girma kin ɗan iya girki, ki taimaka mahaifiyarki ta wannan ɓarin. Idan an ce zo a yi cefane, kai sauri ka je ka karɓo. Idan aike ne na waje,
In an ce mutum ya je ya kai niƙa ya riƙa tafiya ya maza ya je ya kai ya dawo.
Yauwa. Idan aike ne na waje, to sai ka je kai ka yi. Idan kuma na cikin gida ne, mata sai su yi. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Muna fatan alkhairi ga kowa. Muna fatan za a sanya mu a cikin addu'a.
Muna fatan yara na gida za su zama iri na su riƙa taimakon iyayensu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To kun ji da yadda Auta ya ce shi ma kowa ya zamanto irin sai ringa taimakon iyayensa. Bisalam.
Bisalam.